Insha Allahu ta'ala dangane da karantar da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama dai Imamu Shafi'i yake cewa dukkan malaman da ne karatu wurinsu, na ji ainihin sun bayyana mana cewa duk inda kalmar alkitabu ta zo, to idan alhikma ta zo tare da ita, tana nufin ainihin sunna. Saboda haka karantar da sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wajibi ne, kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya isar. A bayan shi kuma waɗanda suka biyo bayan shi daga cikin almajiran shi, su ne malaman farko da duniya ta fara ganin irinsu, sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa irin tasu, su rinka yawo suna ainihin karantar da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Karantar da sunna matakin farko shine kar a karantar da wata sunna sai a da ta tabbata sunna. Kenan akwai abin da ya zo na hadisi amma ba sunna ba ne. Wannan shine zai ɗaɗɗako mana wata tambaya wadda ita ce, yanzu akwai bambanci tsakanin hadisi da sunna kenan? Eh, za a iya cewa akwai bambanci a tsakanin hadisi da sunna ta wani janibi. Wato dukkanin abin da aka danganta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye akan kira shi zuwa ga Annabi, akan kira shi kai tsaye hadisi. Wasu kan kira shi asari, wasu kan kira shi khabari. Dukka daga cikin malaman farko da waɗanda suka zo bayan su an samu sukan kira shi da haka. To amma ba za ka yi zarɓaɓin kiran shi sunna ba ko kuma saƙon da yake ɗauke da shi sunna har sai in ya tabbata. Don haka abin da bai tabbata a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ba a kiran shi sunna. Misali, wani hadisi wanda al'imamu Daraqutni da Ibn Adiyyin suka ruwaito cewar Annabi ya ce: "Hamlul asa alamatul mu'min wa sunnatul anbiya." Yawo da sanda alama ce ta mumini, kuma siffa ce daga ainihin cikin, wato siffa ce alama, hamlul asa sunnatul anbiya, yawo da sanda sunna ce ta annabawa, sannan kuma alama ce ta mumini. Yanzu wannan hadisin kaga yana cewar yawo da sanda sunna ce ta annabawa, amma ba zai tabbata a ce sunna ba sai in an ga hadisin ya tabbata tukuna, wanda yake kuma hadisin bai tabbata ba. Na haka kenan ko da yake hadisin ya yi zarɓaɓin cewa yawo da sanda sunna ce ta annabawa, to ba sunna ce ta annabawa ba domin hadisin bai tabbata ba. Haka duk abin da ya zo a cikin hadisi in ya tabbata, za a iya tabbatar da cewa sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To me ake nufi da sunna anan? Ana nufin sunna da ma'anar shari'a. Anan ba ana nufin sunna da ma'anar da malaman fiqh suka bata ba, cewa kanwa farilla. A ƙarƙashin wannan, karantar da hikima, karantar da sunna, maganganu da ayyuka da tarbiyyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗora sahabbai da waɗanda suke tare da suna daga cikin matan shi da 'ya'yan shi da jikoki da tattaɓa kunne, wanda wannan karantarwa ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya albarkace ta har zuwa wannan zamani. Kuma Allah zai ci gaba da albarkata wannan karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama har zuwa ainihin ƙarshen duniya, har kuma a waye gari a dandalin alkiyama a ci kyakkyawan moriyarta. Da haka mataki na farko, karantar da ingantacciyar sunna. Duk abin da bai tabbata na hadisi ba, kada a karantar da shi. Idan kuma har za a karantar, to za a karantar ne a babin a karantar da musulmi abubuwan da ba su tabbata ba don a tsoratar da su. Abu na farko kenan. Abu na biyu, haddatar da musulmi sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yana da muhimmanci tun daga 'ya'yan musulmi har jimillar musulmi, ɗalibai da malamai su rinka haddace lafuzzan hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da larabci a yadda Annabi ya faɗe su, kuma su rinka ƙoƙari suna inganta wannan haddata su yadda shakka da tantama ko raurawa ba za ta rinka ɗarsasuwa a cikin haddata su ba. Domin a yau so da dama sai ka ji mutum ya karanto hadisin Annabi, sai ka ji ya ce au kama qala sallallahu alaihi wa sallam.
Malamai suka ce kaɗai kana iya faɗin auka ma qala sallallahu alaihi wa sallama ne idan shakka ta hauka, amma ba wai duk sanda ka faɗi hadisi ba, kamar yadda zaka ji wasu masu zangayi duk sanda suka ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min husnil islam al-mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, sai ka ji ya ce akhrajahu Tirmidhi wa huwa hadithun hasanun aw sahihun, ko ya ce aw kama qala sallallahu alaihi wasallam, ko ka ji ya ce sadaqar rasul sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan ba shi daga cikin abin da aka yarje maka kai. Saboda haka mutane su kiyaye a karantar da sunna ingantacciya, a yi ƙoƙarin a haddace ta da lafuzzan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Tsarin Ahlus sunna dangane da haddar sunna shine imma a ɗauko hadisin daga littafin da ya ruwaito shi asali, kuma a tabbatar da cewa nuskar da za a yi hadda daga gare ta nuska ce wadda take sahihiya, maqru'a, mu'tamada wa muqarana. An tabbatar da cewa nuskar ta tabbata, malamin da ya rubuta littafin ya tace, ko wani malami masani ya tabbatar cewa abin da ke rubuce ɗin daidai ne. Ina fata an fahimci wannan. Idan littattafai ne waɗanda su ma sun ɗauko, kamar Bulugul Maram, kamar Riyadus Salihin, kamar Umdatul Ahkam, kamar Arba'una Hadith, kar kai saurin haddace abin da ke cikinsu na hadisi har sai ka yi ƙoƙarin komawa cikin ainihin inda suka ɗauko, an tabbatar da cewa wannan lafazin ya tabbata. Domin a cikin Arba'una Hadith akwai wani kuskure da ya faru tsawon lokaci da yawanci ba a faɗaka ba. Malam Samir a cikin takhrijin shi da yawa Arba'una Hadis na daga cikin malamai da suka faɗaka daga baya-bayan nan. Akwai wani masanin malami, Malam Zabrodo, wanda ya sharhin Arba'una Hadis da Turanci a cikin mujalladi 3, ya faɗaka zuwa ga haka shi ma da faɗakar da Malam Samir ya yi. Wannan hadisi shine hadisi na huɗu a cikin Arba'una Hadis, hadisin sahabi Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara mishi yarda, wanda yake cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawma. Ya ci gaba ya faɗi nutfa, ya faɗi alaqa, ya faɗi mudgha. Ya danganta wannan riwaya zuwa ga Sahihi Muslim, a inda wannan riwayar a haka ba ta cikin Sahihi Muslim. Na fata an gane. Nutfa, alaqa, mudgha. Wannan kalmar alaqa din ya ce kuskure ce ta faru. Don haka wannan na yi muku ishara ne. To kun ga yanzu idan ka ga hadisi cikin littafin Riyadus Salihin ko Arba'una Hadith ko Umdatul Ahkam, zaka haddace shi, sai kai ƙoƙari ka koma cikin asalin littafin da ya ɗauko shi. Shi kuma wannan littafin ya zama a tabbatar da cewa nuskar ta Sahih Muslim, nuskar ta Sahihul Bukhari, nuskar ta kaza, a tabbatar da cewa nuska ce ingantacciya. To wannan abin da nake bayani, na san cewa a ƙasan nan an ƙware game da wannan ilimin ta ɓangaren Ƙur'ani, amma ta ɓangaren hadisi da fiƙihu ko kaɗan ba a damu da wannan ba. Ita ce alarammomin ƙasar nan tamu da manyan masana gangaren game da Alƙur'ani, duk wani abu da ya ƙaru a cikin Alƙur'ani saraf suna iya gano cewa ba haka yake ba. Amma ta ɓangaren hadisi sai ka gana ta karanta littattafan hadisi la khitama laha wa la zimam, babu ainihin birki, ba lasi, ba inshora. Hakan nan za ga ana ta karantawa, har ma so da dama idan suka ji zan karantar da wani littafin hadisi, ina magana za a dogara akan nuska kaza saboda kaza, ba za a dogara akan nuska kaza ba saboda kaza. Ko ne ce ya kawo min littafi yana son sai an ce mishi wacce nuska ce, sai ya istighrabi, yastaghribu jiddan an hadha su'al, sai mamaki, a Wace irin nuska? Yaya nuska? Ma'ana wane irin kwafi ne? Waye ta haƙiƙi? Wane irin bugu ne? Wace maɗaba'a? A wannan maɗaba'ar bugun na nawa? Sai ce shi bai taɓa jin irin waɗannan tambayoyin. Domin dole ne abin da za ka ɗauka na littafi a tabbatar da nagarta da ingancin abin da ake danganta zuwa ga mai littafin, ya tabbata kuma cewa shi ko mai littafin ya tabbatar da abin da yake ruwaitowa daga annabin tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanzu ku dubi Bulugul Maram, akwai kurakure da yawa da suka faru a cikin Bulugul Maram, wanda yake na ɗaya wasu daga Ibnu Hajarin ne shi da kanshi, wasu kuma ba daga Ibnu Hajarin ba. Misali, na daga cikin misalan waɗanda suka zo daga Ibnu Hajarin, hadisin qalat Khawla fa in lam yadhhab ad-dam. Aka ce Khawlatu ta ce manzon Allah, ka ce idan na wanke jinin haila shikenan ya isar mini. To idan na wanke na wanke sai ya zama bai wanku ba, har yanzu akwai dishi-dishin shi. Sai ce yakfikil ma, tunda kin yi amfani da ruwa ya isa, wala ya durruki asaruhu, shaidar jinin da ta rage ba komai. Ibn Hajarin ya ce wannan hadisin da'ifi ne, kuma Abu Dauda ya ruwaito shi. Wannan hadisin ba da'ifi ba ne, hadisi ne sahihi. Wannan hadisin ba Abu Dauda ya ruwaito shi ba, amma al-Imam al-Baihaqi ya fitar da shi. Kaga yanzu wannan kuskuren daga Bulugul Maram, a cikin Bulugul Maram daga mawallafin littafin ne. Hadisin ba da'ifi ba ne, ya kuskure wajen raunata hadisin. Idan ka tafi can cikin babin sallah, sai ka ji ya kawo hadisin Wa'il dan Hujur cewa manzon Allah ya kasance na yin sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu dama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu hagu. Sai ya ce rawahu Abu Dauda wa isnaduhu sahihun. Abu Dauda ya ruwaito shi, isnadin shi sahihi ne. Na'am, gaskiya ne Abu Dauda ya ruwaito asalin hadisi, gaskiya ne kuma hadisin sahihi ne, isnadin shi ma sahihi ne, amma Abu Dauda ba haka ya ruwaito shi ba. Abu Dauda ya ruwaito shi ne assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu dama, assalamu alaikum wa rahmatullah hagu, babu wa barakatuhu a riwayar hagu. Malamai masana suka yi iyakacin bincike a duk wata nuska da ake tunani ko daga ita Ibnu Hajarin ya ɗauko, wadda za a iya tantance cewa ta tabbata akwai kalmar wa barakatuhu a riwayar hagu, ba a samu. Haka kuma ana zaton ko yana nufin Abu Dauda a Tayalisi, wanda yake in kuma ya kasance haka ne, to wannan kuma ya saba abin da Ibn Hajarin ya faɗi tun a farkon littafin, domin in ya ce Abu Dauda alal itlaq, yana nufin Abu Dauda a Sajistani a cikin littafin shi as-Sunan, baya nufi ko kaɗan Abu Dauda a Tayalisi a cikin nashi littafin al-Musnad. Ƙarshe dai malamai suka tabbatar da cewa ana ganin sabaqu qalamin, alƙalamin Ibn Hajar ne zarbabi ya ƙara wannan, wallahu a'lam, da kuskure. Waɗannan kaɗan ne cikin misalai waɗanda ne mana. Idan ka koma ka dubi Bulugul Maram wanda ya yaɗu a hannun jama'a, musamman nuska ta Hamidul Fiqi da nuskokin da suka biyo bayanta, in ka cire nuskar Samir, za ka ga akwai wasu ƙare-ƙare masu yawa a cikin waɗansu hadisai na Bulugul Maram. Na daga ciki hadisin farko da ya samo shi cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da ainihin ruwan teku, ya ce huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu, ruwan teku mai tsarki ne, abubuwan da ke mutuwa cikin ta ko masu tsarki ne. Bayan da ya gama takhrijin wannan hadisi, akhrajahu Ibn Abi Shayba, kaza kaza, duk ya kawo malaman. A wani kausi haka sai aka ga a kausi, wato a cikin bracket amma mai doro ba mai kwana ba, sai aka ga warawahu Malikun wa Shafi'i wa Ahmad. Haka Maliku ma da Shafi'i da Ahmad sun ruwaito wannan hadisi. Kun ga wannan ƙarin da ke cikin wannan bracket ɗin wanda ke cikin wannan ƙausin ba daga Ibn Hajarin ba ne, daga wani ne ya zo ya ƙara, don haka sai ya kewaye a ƙausi. Amma mutane da dama tun da sun gani a cikin Bulugul Maram, me za su ɗauka? Sai su ɗauka daga Ibn Hajarin ne, amma ba daga Ibn Hajarin ba ne. Ko Haka nan ka tafi ƙarshe-ƙarshen babin kiran sallah ko sharuɗan sallah, sai ka ga an ƙara wani hadisi sukutun da guda wanda babu shi a cikin Bulugul Marami gaba ɗaya. Shine hadisin wanda duk aka kammala kiran sallah sai addu'a da cewa Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Wannan hadisin asalin shi Bukhari ya ruwaito shi, amma ko kaɗan Ibn Hajar bai kawo shi a Bulugul Maram ba, amma sai gashi an dambara shi, an same shi a cikin nuskar Hamidul Fiqi da wasu nuskoki waɗanda ne ishara. To kun ga yanzu ashe a yadda littafin Bulugul Maram yake a haka ko, to ba zai zama maka mu'tamadi wajen in ka haddace hadisan kai tsaye ka danganta ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, sai ka koma ka bibi nuskoki waɗanda aka tsaya aka yi ta haƙiƙinsu da kuma irin gyare-gyaren da aka yi wa Ibnu Hajarin dangane da kurakuran da ya wajen takhriji. To kaga kenan menene ya fi cancanta gare ka duk lokacin da za ka yi hadda? Shine ka yi ƙoƙarin ka samo hadisin daga asalin inda yake. A cikin littafin Mi'an Nabawiyya wanda ainihin Malam Asaf ya rubuta, akwai wani hadisi wanda aka samu kuskure a cikin shi, aka yi ta bugawa, aka yi ta yaɗawa a ɓangarori da yawa na duniya. Ana nan muna karatun wannan littafi da ɗalibai, sai muka risko wannan kuskuren. Nan take sai muka tsaya, sai muka buga Asaf waya. Asaf ya ce, "Masha Allah, Allah ya saka muku da alkhairi, amma wata mata daga ƙasar Oman ita ce ta fara gano wannan kuskuren, ta bugo kuma ta gaya mishi, kuma ya koma ya duba cikin Bukhari ya ga lallai ya tabbata cewa shi ya yi kuskura, na haka an gyara, a sabon bugu zai fita gyararre." To kun ga ashe malamai da ke haddatar da yara da manya da mata da sauran musulmi littattafan hadisai, dole ne su tsaya su rinka tabbatar da cewa abubuwan da ke rubuce ɗin daidai ne kafin a haddatar da mutane. Ko kun fahimta? To sa'an nan duk lokacin da za a haddatar da mutane sunna, jama'a, a tabbatar da cewa ana haddatar da mutane sunna da karatun larabcin daidai, ka a rinka haddatar da su da kurakurai wajen karatun larabcin ko kurakurai wajen karatun nahawun, wajen wasulla ko kuma wajen abin da ya shafi makamantan haka, fitar da harufa da sauransu. Duk wannan muna bayani ne akan wal hikma, kuma wannan Annabi yana karantar da su al hikma. Ina fatan mun gane.